بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. Mun fassara wannan aya jiya, wadda take cewa waɗanda ke jiwon mata tsararri su jefe su da zina, kuma sannan ba su zo da shaidu guda huɗu masu tabbatar da zinan nan ba akan sifar da aka yi bayani, to ku yi wasu bulala bulala 80 80 kowane ɗaya, sannan kuma kada a koma karɓar da su a cikin komi har abada. Kuma waɗannan wurin Allah su ake ce fasikai. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. Sai waɗanda yake sun tuba min ba'da zalika, bayan sun yi ma mata ko mace tsararra ko namiji tsararre, bayan sun ma ɗayansu ƙazafi suka kasa tabbatar da shaidun nan, to aka ce a yi musu bulala 80 80, kuma ka a koma karɓar da su, kuma waɗannan sun zama fasikai wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To sai wanda yake sun tuba bayan sun yi wannan ta'asa ɗin, wa aslahu, ko suka gyara aikinsu, fa inna Allah, haƙiƙa shi Allah, gafurun, mai gafara ne, rahimun, kuma mai rahama. Shikenan sai a koma mu'amala da su mu'amala ta mutanen kirki. To amma dai kaga za a ga tabo jikinsu, kamar ka ji ciwo ko ya warke za a ga tabo cewa ciwon kaza ne. Da haka sai a kiyaye mutuncin mutane, kuma shi ne kiyaye mutuncin kai. Wa fi zaman Umara, ya auku zamanin khilaf Sayyidina Umar ibn Khattab, anna jama'atan, wasu jama'a, qadhafu al-Mughira ibn Shu'bata radiyallahu ta'ala anhu, summa Mughira ibn Shu'ba qazafi, wa huwa shi al-Mughira ibn Shu'bata sahibu Rasulillahi, shi ne sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alladhi ta'lamuna, wanda ɗaya kuka sani, sahibul qadiyyati, wanda mai qadiyya sanda Urwatu ibn Mas'ud as-Saqafi ya zo ya wakilci Qurayshawa wurin lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma, kada ya shiga Makka amul Hudaybiyati ɗin nan. Shi Urwatu ibn Mas'ud as-Saqafi ya zo ya nemi manzon Allah a lallashi. Dawa sai wanda yake ya kware da iya siyasa ake nema irin wannan. Tun mutum ya zo yaƙi kuma tabbas yana hangen da ya shiga Makka da shi ke da nasara, haka sahabbai ke gani da shi kan shi. To su kuma ba su son a shiga saboda kada a ce maza Allah ya fi ƙarfin su, a bi shi babu wata wahala a ganin su wai. Da haka komai za a yi ko za a ƙare su, sai dai a ƙare su da suna sun kori manzon Allah alaihi salam, sun hana shi ya shiga Makka ya umrar da ya zo danta. Shi kuma alaihi salatu wassalam nan za a yaba ma iya jagorancin shi da iya siyasar shi ta ma zama da mutane. Tun daga Makka da tun daga Madina da ya fito, ba lalle ba umrar ce yake so yi ba. Abin da yake so ya tabbatar ma duniya da Makka cewa yanzu ha ya zama hukuma mai zaman kanta, ba irin da ba da ake koran shi ana dukan mabiyanai ana wulaƙanta su. Yanzu shi hukuma ne mai zaman kanta, sai dai a lallashe shi a gane cewa ga abin da daidai. Na ɗaya kenan. Na biyu, yana so ya gwada ma duniya cewa mutanen Makka ba su ne tsakanin bawa da Allah ba, saboda ba za ka yi hajji ko umra ba sai da yadda Ƙuraishawa, kuma sai sun baka haya kayansu. In babu kayan ko an hana ma, sai dai ka yi dawafi tsirara, kuma sai in sun yadda. Kowa na ganin cewa in mutum mutumin Makka bai yadda da kai ba, to Allah ba zai karɓi ibadarka ba. Ko yanzu akwai masu irin wannan zato. An ce a Lagos wani ya yi rashin kirki ga liman, to sai liman ya hushi ya ce, "Na anshe maka sallah, kada ka kuskure in ji ka koma ya sallah ko gida ko wani wuri." Shi kenan an ka anshi sallah mamu.
Kaga da ba haka aka yi da an rage rage limamai. Ya zo ya ta kame-kame da za a yi, da kyar dai aka ciwo kan liman bayan an ba shi wasu kuɗi na musamman, kuma aka shirya wani buki kware-kware, aka zo aka yi kiɗi, aka rairayi, aka yi abubuwa, sannan aka ce to shikenan an ba shi izini ya ci gaba da sallah. To da haka mutanen Makka suke da dukkan masu itikadin ma akwai Allah, ana bauta Allah. To shi da manzo Allah yake so alaihi salatu wassalam ya gwada wa duniya cewa ba fa gaskiya ba ne, kana iya bauta ma Allah kai kadai kuma Allah ya karɓa in kayi abin da Allah yake so. Babu wani dalili ba Quraishi ya ce shi tsakanin bawa da Allah. To abin da annabi shi kenan ga hitowa wannan umra bayan an shekara 6 da hijira. To amma zaman shi na kwamanda kwamandodi ba zai gaya masahabbai cewa kai ne ba umra nan nake so ba, ga abin da nake nufi. A'a, kawai abin da an da soja yi ka yi, halba halba, sheƙa sheƙa kawai. Amma ba za a gaya mai dan me za ka ji ba, kuma shi an training ɗin shi ba sai ya tambaya ba, saboda in sai ya tambaya kafin a bashi amsa ya gamsu ɓanna ta auku. Da kawai yi na yi, suke cewa obey before complain ko kuma obey and complain. In mai gida ya ce yi, to sai ka yi. Daga baya in kana da ƙorafi sai ka zo ka yi ƙorafi. Sanda za a ce mari kanka, sai ka tantsara ma kanka mari, sai ka dawo ka ce mai gida ɗazu me ne ka ce in mari kaina? Sai ya maka bayani, ai ba haka wani, oh to sorry, magana ta wuce shi kenan. Saboda in an ce halba, ka sa in halba, halba mana, me zai sa in halba? Ka halba ga maki na, ina maki yake, aga an gaba banna. Da haka kawai yi ka yi. To kuma haka tasawuf yake, sufanci ba za ka bi su shehi ba sai ka tabbatar da ya yi kowa ilimi ga saninka da imaninka, ya yi kowa jin tsoron Allah, ya yi kowa aiki da ilimi. Sannan za ka zo ka sa kanka ƙarƙashin shi don ya koya maka abin da za ka yi ka samu tsarkin zuciya, ka samu kusa ga Allah. To tun da ka amince bayan ka jarraba shi, to in ya ce ka yi, muddin dai ba ya saba ma zahirin shari'a ba, to me yana za kuma tambaya? Ko ka tsaya tambaya da cewa za ka yi munakasha da shi kamin ka gane ɓanna ta auku. To da haka maza Allah ya fito, abin da kawai ya ce masu abin da Allah ya gwada mishi, ya ce Allah ya gwada mana mun shiga Makka, mun yi umra, mun yi aski, wasu ma sun yi suisuye. Da haka nan mu je ala barakatin la muke da nasara. To an zo Hudaybiya, duk hanyar da za a bi a samu kaiwa ga Makka lami lahiya, manzo Allah ya bi ta, ko bai ce da makami ba illa kawai kowa da takobi ne cikin kubenta, ba nuhin yaƙi ille ya zo ziyara umra wanda yake yana da yanci a matsayin shi na bawa na Allah, zai ce ɗakin Allah shi ma Allah ibada. Da haka ba wanda har da yancin ya hana shi. To abin da yake so ke da gwada mutane, ya bi hanya suka tare da shirin yaƙi, ya ce akwai wanda ya san wata hanya wadda za mu kauce masu mu isa Maka ba sani ba. Wani jagoranci aka bi hanya mai wahala, aka ta har aka kai Hudaybiya. To aka kai Hudaybiya, ga Makka ma kusa ana hange za su saboda kusanci. Mutanen Makka ko suka ce lalle lalle ba za a isa Makka ba sai dai duk su kare. Manzo Allah ya koma alaihi salatu wassalam, ba zai sunan ya zo ya ci Makka ba. To daɗa su kansu ba su iya hitowa da yaƙin. Amma manzo Allah ya ce kun mutanen Makka akwai shirme, irin yadda suka cikin wahala da kunci, su zo su za su yaƙi da mu, ba su iya, sun san ba su iyawa. Su yi haƙuri su rabu da mu da mutane mana. In mun yi nasara, nasarar mu tasu ce. In an yi nasara a kan mu haka suke so, amma dan rashin sanin abin da ya kamata ga su suna son yaƙi da mu. To a je ya gaya musu ba yaƙi za mu ba. Ya aika sai na Usman ya gaya musu cewa shi ba yaƙi ya zo yi ba, ziyara ya zo yi ɗakin Allah a matsayin shi na bawan Allah. Suka ce ma Usmanu ba za mu bari ya shigo ba, amma dai kai muna iya baka dama ka je kai umra ka koma, ka je kai ɗawafin ka. Ya ce a to ya gwada mana girman ɗaki ba shi ba, ko dai ku bar shi ya zo ko ni ban da buƙatar in yi wani aiki na ibada wanda bai sani ba. To dama sai na Umar aka fara sawa, ya ce ya Rasulullahi, yanzu ba mai iya shiga Maka ya hito lami lahiya cikin mu in ba Usmanu ba, shi ɗaya da dangi masu ƙarfi masu yana shi. To shi kuma Usmanu kaga duk da ƙarfin da yake da shi da dangi, to saboda biyayya soja ne cikakke na musulunci, mai cikakken biyayya ga shugaba. Shugaba ce ma ka je ka gaya masu cewa Ba mu zo jidali ba, mun zo umra ne. Ba a ce ya dawafi ba, da aka ce dawafi ya ce a'a, mai gida na bai ce ya dawafi ba, ya koma. To duk da haka dai sai a turo wannan ya zo. To shi Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi yana daga wanda aka turo aka ce ya zo ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komai yake so za a yi mishi, amma dai ya daure kada ya shiga Makka. Mutane ko yanzu sojojin duk duniya ana haka nan, sai a je ƙarƙashin ƙasa a yi sulhi, kai ka sani ni na sani, amma sai to ga abin da za mu gaya wa mutane saboda a kare mutuncin ƙasan. Eh to na yarda, shi kenan. To da Urwatu ya zo, shi ɗan salo sai ya matsa yana so shahi gemen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haba ko yanzu Laraba suna haka, sai aka kama gemen dattijo ana shafa ana shafa, wai lallashi ne. To yana son ya matso shahi gemen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma wannan yana tsaye kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi Almughiratu Shu'bata ya sa kayan sulke ya naɗa kanshi ba a ganin komai sai kwa ido, don haka Urwa ba zai gane ko wane ne ba. To da ya zo ya ce kai Muhammadu alaihi salatu wasalam, ka zo ka ja waɗannan kwazaren mutane, ka zo ka kawo su da gwaiduwar ƙwanka inda nan ne asalinka yake, da an yi har duk gudu za su su bakka, a kashe ka a kashe danginka. Sai na Abubakar ya kasa kule ce ka cika irin zage nan ne na ƙarshe na wulakanci, ya zagi Lata da Uzza, ya ce mu kake ganin za mu gudu ba annabi a kashe, ya zazzage shi. To in ya zo ya taɓa gefen manzon Allah, shi Mugira na tsaye da takobi ne, sai ya sake da takobi sai ya bugi hannu ne, ya ce wallahi ka jaye hannunka tun ban kaci hannun nan naka ba, ina kai na taɓa gefen annabi kana najasa. Can ne ya tsargo ya ce manzon Allah wai wannan wane ne? Ya ce ɗan uwanka ne Mugiratu Shu'bata. Ya ce a'a, to kai Mugiratu yaushe na wanke hannuna daga mugun abun da kai? Shi Mugiratu ya ce wata kabila ya yi ta'addanci ya kashe wani, a zo a kashe shi, Urwatu ya shiga tsakani ya biya diya, kwana kwana ga gama biyan diya. Shi ne ce kai da na gama wanke ƙazantar ka za ka zo ka buge mana takobi, za ka dace mana hannu. Ya ce i in ka koma ka hannu ga gefen shi wala ana dace maka hannu. To kaga iyakar imani kenan ga Mugiratun Shu'bata, wanda yake ya kai amma ta ɗage manzo Allah bai da shi ba. Kuma kowa cikin sahabbai ya tabbatar da cewa manzon Allah ya yarda da Mugiratun Shu'bata, kuma ya tabbatar ma jama'a cewa Mugiratu bawa ne na Allah kuma mumini ne kuma zai cika da imani. To sai ga an zo an mai kazafi, sai da na Umar ba gudu ba ja da ba ga zartar da hukuncin Allah. In an tabbatar da shaidu ga Mugiratun Shu'bata sai dai ya kuka, amma dai sai ya kashe shi, sai ya sa an jehe shi. To kuma ya zai jehe wanda manzon Allah ya ce zai cika da imani? Manzon Allah ma yantiqu anil hawa. To kuma ga wannan kazafi, to shi da sai da Umar, to in ya tabbata jehe shi za a yi, ni zan sa a jehe Mugiratun Shu'bata. To ina shaidar da manzon Allah ya mashi, ina ƙoƙarin da ya yi, ina jihadin shi, ina gaskiya, ina kaza, ina kaza. To kuma ya san Allah na iya jarraba kowa da abin da ya so, yana iya jarraba Mugira kuma ya jarrabe shi kan sha matsayin na sarkin musulmi, ga haddi ya tabbata ana iya jarraba ta ya zartar da shi. Abin da ya sani ba kowa zai san shi ba, kuma ba kowa zai yarda da shi ba. To abin da ya ramsa da Umar kenan, ga kaliya gaba ne, ga wata wanda ya sani can, ga abin da ya sani wanda ba duka mutane suka sani ba. To shi ne shi Ibrahim radiyallahu anhu ce alladhi ta'lamuna, wannan da kun ka san tarihin shi, sahibul qadiyyati, wannan mai qadiyya ta buge hannun Urwatu, ya ce zai dace mishi hannu in ya taɓa gashin gemen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karo da biyu. Yawmal Hudaybiya fata arba'atun, ya ce to Allah ya ce a kawo shaidu huɗu, aka kawo su, wa shahidu, kuma suka ba da shaida, kuma su ma sahabbai ne, kuma kowa na da irin nashi abubuwa na alkhairi. Suka shaida annahu ra'au al-Mughirata alal mar'ati yaf'alu bil fahisha, suka yi shaidun cewa dukansu sun ga Mugiratu akan macen nan yana alfasha da ita. To in an bi wannan shaidu nasu za a jefe shi.
Amma kuma kana jefe wanda aka tabbatar da mumini ne, ba za ka yi ba, to za ka yi da haddi? To da haka sai a yi na lauyoyi. Ka san lauya zai ƙoƙari ya samu wata shubuha sai ya riƙe ta. To kan wannan shubuha sai ce ina kiran mai shari'a ya yi watsi da wannan ƙara saboda ba su cika sharuɗanta ba. Bai ce ba gaskiya ba ne, a'a, ba ta cika sharuɗanta ba dangane ga shahi na kaza, lamba ta kaza, doka ta kaza. Abinda aka ce sharuɗan wannan ƙara shine a cika kaza da kaza da kaza da kaza. To wannan ba ta cika sharaɗi na kaza ba. In an duba, in aka duba lalle ba cika. To da haka ina kira ga mai shari'a da adalcin kotu shi ya kori wannan shari'a. Sai a ce an kori shari'a, amma suna iya sake shigar da ƙara in an cika sharuɗa. To kaga ashe su ma lauya sun aiki da huɗu da bishubuhatin mastata'tum, hadisi ne. Idan haddi zai hauka, yi ƙoƙari ka kare kanka, ka tunkuɗe ma kanka iyakar ikonka. Shine kai ta kawo rikici ka a walwale, gida ka samu ka tuba ma Allah, Allah ya gafarta maka. Dama dai haddi Allah ne aka yi malaihi, banda haddin mutane. To shine sai aka ɗauka aka sa cikin dokokinmu na zamani. To aka kawo shaidun nan guda huɗu kuma suka ba da shaida. To dama abin da aka shaidu ba a cewa ku zo kai tashi faɗi, a'a, ko ku koma waje. Sai a kira wane ya zo ya ba da shaida, a ce zauna. Sai a kira wani ya ba da shaida, a ce zauna, har zuwa guda huɗu. In sun yi duk daidai wa daidai, to shi ke hukunci ya hau. Kuɗin yana karambani ga alƙalai gabana, ina faɗin hukuncin kotu, sai ku yi haƙuri, ya yi kuskure ko a gyara mana. To shi kenan aka shigo da su guda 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 guda, suka ba da shaidu cewa sun ga wannan bisa wannan, sun ga al'aura cikin al'aura. Saura guda rage. Sai na Umari da aka zo ce wane, ya ce na'am. Ina tuna maka girman Allah, ina tuna maka girman ran musulmi. Da ka kashe musulmi guda, gwamma ka kashe Ka'aba so 70. Ga Allah haka yake. Musulmi ba wa mumini, musulmi kuma musulmi, da ka kashe shi ga Allah gwamma ka je ka rosa Ka'aba, a gina ka rosa, a gina ka rosa, a gina ka rosa har so 70. To laifinka ya yi sun bisa kashe musulmi guda. Kuma da bindiga da addu'a duk ɗaya ne, alƙatilu bi du'a'ihi kal qatil bi sayfihi. Dan muke kira ga malamai wanda ake sa su yi baka addu'a ga wani saboda kishin siyasa, to sani sun kai kansu inda yake ba su hito kansu. In kai addu'a kan wani ya mutu, kamar ka je da bindiga ka kashe shi ne, kuma duk zunubin da ya yi ya dawo kanka ran tashin kiyama. Allah ya kiyaye mu. Ya ce to kuma ka san Mugiratun nan, ka san irin ƙoƙarin da ya a musulunci, kuma ka san irin shaidun da manzo Allah ya mishi. To bismillah, sai ka ba mu shaida. To ya ce to ni dai kan tsakani da Allah na gane shi bisa cikinta, kuma al'aura, to na dai gansu ƙafafu sama guda biyu da lalle, shi kuma na gani tsakanin ƙafafun nan kwanci bisa cikinta, amma al'auran na ciki ko tana waje, wallahi ban gani ba. Ko bai gani ba, bai gani ba. Ce wallahi ni ban gani ba, amma dai ka ga da gane su kwance ko duk tube suke, kuma ta na ƙafafun ta sama, shi kuma yana kwance saman ta, amma dai ban ga al'aura cikin al'aura ba. Ina abu da ce haba, na san sai haka irin Mugiratu bnu Shu'bata ba zai zina ba. Da haka shaida ba ta cika ba. Lauya ya ce to a yi watsi da shari'a kenan. To amma kuma tun da sun yi ma mumini ƙazafi, a yi masu bulala 80 80. Ina ruwan sai da Umar, kuma aka yi masu bulala 80 80 nan take. Da za su sai guda ya ce sarki musulmi, in za ka kashe ni, Mugira bnu Shu'bata na gan shi da wance suna zina wallahi. Ya ce ka gani ba, ku jawo mai shi bai daddara ba, a ƙara mai bulalar ƙazafi. Aliyu ya ce sarki musulmi, da Allah rabu da shi. Sai ya za a rabu da shi? Ta da Allah rabu da shi. Ita hanyar tabbatar da zina Allah ya kawo ta ne saboda ruha ma mutum asiri, kuma a gyara mujtama, society kada ya lalace. Tunda kana ganin ga malaminka ya ce yayi, to kai bin baka baya, ubanka ya bin baka baya, kana ganin kamar matan wani ta yi, bin matan wani baya. Sannan wata wadda kake hangen ta yi ƙarfin kowa, an ce ga ta yi zina da ƙazafi, sai ka je ka biɗe ta. To da haka an ɓata mutane, za a ɓata zuri'a.
Da haka Allah ya kawo wani abu mai tsanani wanda wuya a tabbatar da shi, saboda kowa ya kawo bakin shi. In ma ka gani, in ba ka tsoron Allah, kana tsoron bulala 80. Da haka dole dole kai shiru. Sai na Aliyu ya ce sarki musulmi rabu da shi. Wannan Allah ya kawo wannan hanya don rufa mutane asiri da kuma gyara mujtama. Amma abin da ya gani to da gaske yake, shi ma bai ce zina ba. Dan in ya ce zinan nan shi ma sai ya kawo shaidu huɗu. Da aka ya ce abin da ya gani da gaske yake, tun da har ya gita rayuwa ta a rabu da shi. Ya ce ka kurute ka ba mu wuri. To ukun nan da duk suka zo ba da shaida, sai na Umar ya ce to in kun tuba ma Allah kun kare ta kanku bisa ga ƙazahi da kun kawa Mugira, shi ke da bismillah. Su suke musulmi, wallahi ba za mu karyata kanmu ga abin da muka tabbatar da ba ƙarya ba ne. Shi ta kuta ku ba mu wuri, ba mu masa shi ku. Allah ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abadan, har abada ba mu karɓar shaidun ku sai kun tuba. Sai mu ko ba mu tuba dan ba mu yi laifi ba. Da haka dai sai a kiyaye haƙƙin ɗan uwantaka da haƙƙin kare mutunci shi na da yawa, da kuma haƙƙin musulunci. Aka zo da shaidu guda huɗu, suka ba da shaidu ta sun ga Mugira radiyallahu anhu akan macen nan yana yin alfasha da ita. Fashtadda al'amru ala Umar, sai lamari ya tsanani ga Sayyidina Umar. Da anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mata radiyan an Mugira ibn Shu'bata, saboda manzo Allah ya bar duniya shina da cikakken shaida ga Mugira ibn Shu'bata, ya shaide shi cewa musulmi ne, mumini ne. Wala budda, kuma gashi ba makawa ya zata mace shahada, in shaidun nan nasu ya cika guda huɗu cicicip, la budda an yarjumahu, dole Umar zai jehe shi. Wa Umar la yuhibbu an yarjuma hadha rajul, kuma Umar bai son jehe wannan mutum. Abin da yake gudu wancan hukunci kuma ya halatta cewa a yi magana wanda kai ka san wani abu ga Allah wanda ba sani ba, kuma gaskiya ne ka dogara da shi ka yanke hukunci. Manzo Allah na irin haka nan sallallahu alaihi wasallam. Dan haka abin da ya tsanani gare bai son ya jehe shi. Fa ata shahidun, sai shaidu ya zo wa qarrabi shahadati kamilatan, ya tabbatar da shaidun nan cikakke. Wasani kazalika, na biyu ma ya zo ba da shaida cikakka. Wasalisu kazalika, na uku ma ya tabbatar da haka. Waja rabi, na huɗu ya zo na ƙarshe. Faƙala Umar: ittaqillaha, ittaqillaha, wala taqul illa al-haqqa. Hadha ar-rajul alladhi mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam radiyan anhu wa huwa min amrihi kaza wa kaza wa kaza, ittaqillaha. Yace bawan Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka faɗa mana komi sai gaskiya. Wannan Mugiratu, mutumin da ake so a tabbatar da wannan kasafi, mutum ne da manzo Allah ya bar duniya shi na da yadda kan shi, kuma cikin al'amarin shi a musulunci ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma da ka tabbatar da shaidar ka cikakka za mu jefe shi. Ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Faƙala, to kaga dai an kashe bai jiki. Ya ce na'am, zan ji tsoron Allah kuma zan faɗi gaskiya. Ana ra'aytuhu mutajarridan ala batnil mar'ati wa ra'aytu ustayhima multaziqataini wa rijlaha ila samai wa harakatan qawiyatan, ma ra'aytu shay'an za'idan ala dhalik. Cikace wani abin da na ga dukan gaskiya kuka ce to na gan shi tsirara yana kwance saman cikin matan nan, kuma na ga al'aurar su game, na ga ƙafafunta sama, kuma na ga ana ta motsi da ƙarfi, amma da ɗami aka yi wallahi ba sani ba. Na je ga ana sama ana ƙasa ana ta motsi, amma wallahi ba su abin da aka yi ba. Ma ra'aytu shay'an za'ida ala zalik, ban ga wani abu da ya karu ga abin da na gaya maka ba. To shi ko abin da aka ce kowa ya sha, billahi allazi ya ga al'aura cikin al'aura kamar turmi ta ɓarya. Qala Umaru, Umaru ya ce innahu lam yutimma shahadata, ehe, bai cika shaida ba. Kai, cewa an kai ka ga al'aura cikin al'aura, ya ce ban gani ba. Ce ehe, to haka wannan gaskiya. Fatarakahu, sai ya ƙyale Mugiratu. Wajalada thalathata, ya ce uku da ai masu bulala 80 80, alladina atamu al kayfiyata, wanda suka cika kaifiyar ba da shaida zina, wa mana'a shahadatahum, kuma ya hana a karɓi shaida su muddata hayatihi, matuƙar rayuwar shi.
Za a tau in sun zuba da shaida kotu ya kudu ce to idza tutum aqbalu shahadatikum, in kun shahadatakum, in kun tuba ga abin da kun kai Mughiratu zan karɓi shaidar ku. Kun tuba ne? Ya kulu da la narju amma ra'ayna qad ci haba sarki musulmi, ai ba za mu yi riba su ko koma baya ga abin da ban ganda dai, sai dai a tabbata haka ne. La narju amma ra'ayna, ba za mu koma baya ba ga ba da abin da muka gani. Huwa kama ra'ayna faqat, abin nan da muka gaya maka haka yake, shi muka gani. Lakin to abin da za a cewa nan, me yasa Sayyidina Umar wanda ya samu shaida shi ku daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa cikin al'ummin da suka gabata akwai mutanen da Allah kan magana da su kuma su ba annabawa ba ne, amma Allah zai musu magana gaya musu gaskiya a ji ta ga bakin su. Yace cikin al'umma ta yan akwai irin waɗannan, Umar na cikin su waɗanda Allah ke magana da su kuma ba wai wahayin annabta ba ne. Sannan sai da Umar manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, law kana ba'di nabiyyun lakana Umar, da za a yi annabi bayana tabbas Allah zai yanko Umar ibn Khattab. To amma tun da ba annabi bayana shi yasa ba za a yanko sai da Umar ba. Amma kenan kaga cikin sahabbatun Abubakar na wurin, kuma wannan bai sa a ce Umar ya yi Abubakar ba, amma wannan maziya ce cewa da za a aiko annabi bayana da Umar za a aiko. Sai da Umar shi da wanda zai faɗi magana ta sauko ta zamo Qur'ani ana karatu, kamar subhanaka hadha buhtanun azim, qadiya Aisha za mu zo gare ta insha Allah. Sai na Umar tare da ana auren diyar shi Hafsa, kuma da yawa in suka samu rikici da yake ko ce zo mu zauna ce zo mu saba. Kuma gidan manzo Allah makaranta ce alaihi salam ta duk duniya ga baki ɗaya abada. Da haka duk abin da zai iya faruwa ga dan adam za a gwada a farar da shi dan a san cewa to ga maita an ya faru. Da yawa aka yi rikici Hafsa da Aisha su haɗa kai a manzo Allah abin da yake ba shi ya fi so ba sallallahu alaihi wasallam. To idan rikici ya fita waje, Umar yakan ce ma ɗaya ta Hafsa, na gaya miki ki babbe ma Aisha kuna shirme cikin gidan nan. Aisha yarinya ce, ke yarinya ce, sannan Aisha ta fi ki kyau, Aisha ta fi ki kurciya, sannan uban Aisha ya yi uban ki girma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma duk da haka da manzon Allah ya kira shi ya ce Umar ya ce na'am, ka dai ga wajen wata guda kenan mun kasa zama lafiya kan kariya Aisha ana cewa ta yi kaza ta yi kaza, menene ra'ayinka Umar? Ya ce ya Rasulullahi, wa ya aura maka Aisha? Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala shi ya aiko da hotonta daga sama, ya ce in neme ta an ɗaura mana aure da ita. Ya ce to kana tsammanin Allah ya ci amana kai ya aura maka mazinaciya, kai da guje bai hawan jikinka da yana hawan ƙazanta an kasa ba zai hau jikinka ba. Ya Rasulullahi, wannan ƙarya ce, subhanaka hadha buhtanun azim. Shi da Allah ya ce mai hana ku musulmi sanda kun ji wannan magana ku ce da Umar ya ce ku ce subhanaka hadha buhtanun azim. Sai da Umar shi ya ce ya Rasulullahi, da mutum ya zo ya ce ya musulunta, bururum sai ya shige cikin gidanka har ɗakin matarka. Ya kamata a sa hijabi, ba kowa zai shiga gidanka ba sai in kai ka nemi mutum kan wata buƙata. Sai Allah ya ce wa za su altubu na mata'an fas'aluna min wara'i hijab. Sannan ya ce ya Rasulullahi, ina ganin ya kamata ce an yi dawafi a zo a yi sallar rakate dawafi wurin maqam Ibrahim. Aya ta sauƙaƙa haka nan. To shine Sayyidina Umar ya za a yi a ce ga haddi zai tabbata kuma Allah ya ce ku tausaya cikin haƙƙin Allah, amma Umar har ya zama yana ɗarɗar tsoron wani yake ji ba Allah ba. Shehu ya ce a'a, saboda in ka ɗauki Umar ya yi kuskure a nan, kai kuma ka shiga bala'i, ka shiga bala'i. To Allah ya ce mutum mai gaskiya ne, ka ce mai ƙarya ne, ka ƙaryata Allah ba ka ƙaryata mutum ba. Shi yasa Shehu ya riƙa hannunmu ce lakin Umar fa'ala hakaza, ya ce radiyallahu anhu. Umar Allah ne ya ƙara yarda da shi, la'alla ya yi wannan, la'alla hadha aidan al-hukm bil batin, ya ce yana yiwa wannan hukunci ne bil batin. Ga abu zahiri kamar kare da aka kawo cewa wani wata kuyanga ta haihu ta wani cikin sahabbai, to sai wani ya zo ya ce ai shi ya mata ciki. A shi ko dan dan mai ya ce to ai kuyanga ubana ce, dan haka ɗa namu ne. Wanda ya ce a ɗa namu ne. Aka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya duba kama sai ce to al-ibnu lil firash wa lil ahir lil hajar. Ɗa kan Na mai shehida ne, wanda adda kuyanga ta yi ciki tun yana saduwa da ita, shi za a ba ciki. Shi ko wanda ya ce ya yi zina, tun da ya aure a ta a jehe shi. To amma da ya duba ɗan nan bilbaɗin, ya san ba ɗan mai kuyanga ba ne, kuma ga alamu ya gani. To sai maza Allah ya ce mata ta yi wadda ka mu'amala da waɗannan zuri'a, kakki bari wane shiga wurin ki dan ba muharramin ki ba ne. Kaga bil zahir ya ce muharramin ta ne, bil baɗin ya san ba shi ba ne. Da aka ya ce mata kakki bari ya shigo wurin ki saboda ba muharramin ki ba ne. Ya yi hukunci bil baɗin kenan. Bil zahir ko ya ce ya tabbata ga mai kuyanga, amma bil baɗin ya san cewa ba ɗan halal ba ne kuma ba ɗan zuri'a su ba ne. To irin shi sai da Umar la'allahu hakama bil batin, a batin ya tabbatar da Mugiratu tsarkakakke ne kuma Allah ya gafarta mai kuma ɗan aljanna ne. To idan ya bari kuma aka dunga irin wannan cikin sahabbai, to kaga abu zai lalace. Kullum wani zai zo ya ce wani ma ya zina, a zo a je wani, wani ma, wance ma kaza. To amma daga wannan kowa sai kawo baki shi. Shine la'alla hadha aidan al-hukm bil batin, la'allahu alima anna ar-rajula sa'idun wa ma arada an yarjumahu faqat. Yace la'alla sai da Umar Allah ya sanar da shi cewa mutumin da Mugiratu mai arziki ne, ba dan wuta ba ne, ba kuma halakakke ba ne. Dan haka bai so ya je mumini mai arziki ba saboda wannan al'amari fakat. Wannan wuri ne wanda yake in ba a yi sannu ba sai a halaka. Da yan ka dunga zaka sai na Umar kan wannan kaliya, to ka halaka. Da haka nan mutum ya kawo bakin shi. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله. أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين، والخامسة اللعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. To wannan daga waje ne, to in cikin gida fa mutum ya ga mata ta yi tana zina, kamar na wani sahabi za mu karanta shi, ya zo ya iske wanda mata ta suna zina ci, to ya kaga irin ta da tun da aka ce a kawo shaidu huɗu, ya tashi ya ce ya Rasulullahi, ce na'am, alaikum sallam, yanzu in iske mutum na zina da matata, sai in tashi in ce zaɓi da shaidu, kuma shi ko ya kwanci haɗin ta in samo shaidu su huɗu su taho, bai tashi ta ya ce ba Rasulullahi. Da haka adiba ya ce in diba mi, ya ce ni hukunci iyawa kawai nake, abin da Allah ya gaya mashi zan gaya muku. Haka Allah ya ce a kawo shaidu huɗu, in ba a samu ba kayan ƙazafi a maka bulala 80. Ce ya Rasulullah, ai wai na ga abin da nauyi, matata ko ɗiyata. Ya ce yi ko uwa ta ce haka ba, abin da Allah ya ga mu kenan. Yana komawa gida kaddara sai iske wani da mata ta suna zina. Ya ce to kaga irin ta, yanzu in kashe shi manzo Allah ya kashe ni, in ta zuwa da ɗan shaidu ya tashi ya tafi a ce in ƙyale shi bakin ciki ya kashe. Sai ya dawo ya ce ya Rasulullah, ya ce da ya ce abin da nake gaya maka cewa ayan nan wa adiba. Ya ce to na iske gida na kaji kaji ka nace yanzu in na kashe shi kana kashe ne? Ce ƙwarai ku. Ya ce kuma ni bai shi bakin ciki ya kashe, inda ta yi ɗan shaidu ya sha banza. Ya ce to a za ya ce to ya za a yi ku? To sai Allah saukar da wannan aya saboda wannan ƙadiya. Ya ce waɗanda ka jihon matansu da zina amma ba su da shaidu sai kansu, to su kawo shaidu guda huɗu cewa dukkansu sun gansu suna zina lokaci guda kuma turmi ta ɓarya. Kun dai ga wancan wanda ya wuce har an ce ma ya gan shi zindir kuma ya gan su haɗe, amma tun da ba turmi ta ɓarya ba, ba a karɓi shaida shi ba. Sababin nuzul hadhihi al-aya, dalilin saukar wannan aya, annal ayatul ula, ayan farko, lamma nazalat, da ta sauka, ja Asimun Adi, sai ya zo min al-ansar, daga mutanen Madina. Wa qala, ya ce ya Rasulullahi, ahaduna yanzu mu idza wajada rajula ala batni zawjatihi, idan mutum ya samu wani kwanci bisa cikin mata ta yana amfani da ita, kace a kawo shi huɗu. Ya ce ƙwarai haka Allah ya ce, shi in za a mai zunuba arba'atu shuhada, in ya ce za a da shaidu har huɗu, kadar rajulu hajata wa zahab, ko da suka zo da shaidu ai ya gaba ya gudu ya tafiye shi, tunda ko da bai san an gan shi ba za ka ce musu da gida fa ya leko, kaga bakin gan zama gida gare shi.
Wa in takallama julida, in ya zo ya faɗa muku kuma ai mai bulala. Wa in sakata sakata ala hararatin shadidatin wa ghaizin shadidin ma naf'alu. In yayi shiru bakin ciki ya kashe shi, zai shiru akan tsananin zafi da bakurar bakin ciki. Yace ya za mu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: al'amru kama qalat al-ayatu, arba'ata shuhada. Maza Allah ce al'amarin nan yana nan yadda aya ta faɗe shi, a kawo shaidu huɗu. Fa zahaba, ya tafi, fata Uwaymir al-Ajlani ila Asim ibn Adi, qala, ya ce mishi: ya Asim, ana wajadtu Shuraik ibn Sahma'a batnuhu ala batn zawjati wastabra'atuha 4 ashhur ma ataituha wa ha hiya hubla, hadha al-haml laysa minni. To bayan an goma sai Uwaymir ya zo wurin Asim ya ce mishi: ya Asim, na samu Shuraik ibn Sama akan cikin matata yana kaza da ita, don haka na ƙyale ta ban sadu da ita ba har wata 4, amma kuma yanzu gashi na ganta da ciki, to cikin nan dai tabbas ba nau ba ne, na wannan ne Shuraik. Faraja Asim ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ya koma shi Asim zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mishi: subhanallah, ma asara mutlanillahu bihi. Ya ce subhanallah, da ya tabbata ga Allah, mamakin gaugawa abin da Allah ya jarrabe ni da shi. Su'ali, tambaya ta wadda na yi, wajadtu hadha fi ahli, abin da na tsorata ya faru, na same shi a cikin iyalina. Asal qissata ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzo Allah labarin da ya faru. Fa arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Uwaymir wa ila zawjatihi Khawla. Manzo Allah ya aika musu da shi mijin da matar. Fa kala, ya ce: ya Uwaymir, inji manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam bayan sun zo, ya Uwaymir, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, wala taqdhib zawjataka bi ghairi alhaq, kada ka wa matarka kazafi ba da gaskiya ba. Faƙala, ya ce: wallahi wa billahi wa tallahi, ba ya ga tsake nan ba ce da kadar ra'aytu shuraikan ala batniha yaf'alu biha. Ce wallahi tallahi billahi na gan shi kan cikin ta yana aikata alfasha da ita. Fasalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al mar'ata, manzo Allah ta bai ta matan nan Khawla, ce taqillaha, ki ji tsoron Allah, wala taquli illa al-haqq, kake faɗi ko sai gaskiya. Qala, ta ce: la ya Rasulullah, imani ya hini, ni ma sahabayya ce ka bashi da bai ƙarya, ni ma ba ni ƙarya ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huwa gayyurun faqat, kishi dai ya dame shi kawai, tsananin kishi ga dakocin mun saba da shi. Jir'ar rajula yanzuru ilayya faqat nazaran tawilan fasa'a zannuhu faqat wattahamana wa ana ma amiltu shay'an. Ce shi dai ya ga wannan mutum mun haɗu, sai ga yana kallo na, ya daɗe yana kallo na ƙwarai da gaske, da aka sai zaton shi ya munana, ya yi tsammanin ko akwai wani abu tsakani na da shi, shi da sai tuhunce mu, amma ni ƙarya yake mani, ban yi zina ba. Fa nazala hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka: walladhina yarmuna azwajahum, waɗanda ka jiwa matansu ko su jehi mazansu bi zina da zina, walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, ba su da shaidu sai kanunsu. Shine sai shi ce wa qa'a zalika li jama'ati min sahaba, wannan ya auku ga taro da yawa na sahabbai. Ka amanta sahabbai mutane ne, kuma an kawo su zamanin manzo Allah alaihi salatu wassalam saboda a kafa shari'a mai dawama har abada. Da haka za a dinga ganin abubuwan da ke faruwa suna faruwa cikin su dan a samu hukunci. Kuma ba bai halatta ba ka zagi wani saboda jin wani abu. Ina tuna lokacin da shi yana karantawa, in an zo wani abu da ba mai gida dan baba ya saki baki, sai shi ce radiyallahu ta'ala anhu, sai a ci gaba. Saboda sahabi duk abin da yayi sai ka ce kawai radiyallahu ta'ala anhu, ba za ka tsaya ka ci mutuncin shi ba dan ba aikin ka ba ne. To wanda ya haka, fa shahadatu ahli, shaida ɗayansu, tunda shi kaɗai ya gani, arba'u shahadatin billahi, zai zo ya sha billahi alladhi la ilaha illa huwa su huɗu, innahu lamina sadiqin, yana cikin masu gaskiya, fi ma rama bihi zawjatahu bil zina, cikin abin da ya je matar shi da shi na zina. Sai ce ashhadu billahi alladhi la ilaha illa huwa la ra'aytuha tazni, Ashhadu billahi alladhi la ilaha illa huwa la ra'aytuha tazni, ashhadu billahi alladhi la ilaha illa huwa la ra'aytuha tazni, arba'a marrat, su huɗu. Wal khamisatu, ya cika rantsuwa ta biyar, ya ce Allah la'natullahi alaihi, Allah ya tsine mai, in kana min al-kadhibin, iya zama cikin masu ƙarya, Allah ya la'ane shi. Ya zo ya rance haka har guda biyar. To an ce to ya za a yi? Allah ya ce to ita ma ta tashi ta yi rantsuwa biyar irin haka. To in ta ki tashi shikenan ta tabbata mazinaciya. In kuma ta tashi to magana kuma li'ani ya zo kenan. Ko in ta ƙi rantsuwa, ko in shi ƙi rantsuwa, amma in da sun rantsa su duka to an yi li'ani. Shine za mu zo ga kwanta cewa in aka yi li'ani babu aure tsakani har abada. Ba wai in ya jehi mata ta da zina ba da ake cewa ai zargi mai kashe aure, wannan ba gaskiya ba ne. Ba zargi ke kashe aure ba, li'ani ke kashe aure. Shi ya zo ya rance da Allah har sau biyar, ya la'anci kai ne in ba da gaske ba ne. Wal khamisa, na'am, wa yadra'u al azab. Wal khamisa yaqulu Allah la'natullahi alayhi in kana huwa az-zawj bil kadhibin. Fa ala hadha, akan wannan rantsuwa, yandafi'u an az-zawji haddul qazfi, haddin qazafi ya koru ga shi miji. Wa yadra'u an al azaba. To an tashhada arba shahadatin billah, ita kuma ta rantsuwa su huɗu da Allah, innahu la minal kadhibi, yana cikin maƙaryata. Shine hiya taqifu aidan, ita ma ta tashi tsaye ta ce ashhadu billahi alladhi la ilaha illa huwa innahu la minal kadhibin, ashhadu billahi alladhi la ilaha illa huwa ma ra'ani azni, ashhadu billahi alladhi la ilaha illa huwa ma ra'ani azni. Hudu kenan ko? Wal khamisa, ta cika rantsuwa ta biyar, ta ce an ghadiba Allahu alaiha, Allah ya hushi da ita, in kana min as-sadiqin, in ya zamo cikin masu gaskiya cewa ya ganta tana zina. To wannan shine ya darawar al azaba, zai tunkuɗe mata haddin zina. In ku ta karancewa to haddi ya hauta. Al khamisa, rantsuwa ta biyar, ta tulubu ghadaballahi tabaraka wa ta'ala, ta nemi hushin Allah Tabaraka wa ta'ala gare ta. Fa awqafahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya tsaye da su kuma suka rance. Haza huwa li'an, wannan shi ake ce ma li'ani, la'anceceniya. Fa shaida Uwaymir ash-shahadat al-khams, sai Uwaymir ya rantsuwan nan guda biyar. Wa ja'at al-mar'atu, ita ma macen ta zo, wa shahida hiya aidan khamsa shahadat, ita ma ta yi rantsuwa biyar. Kaga kenan kiki kaka, kowa ya kawo abin da aka so gare. To nan manzo Allah zai heke da mu'jiza tashi sallallahu alaihi wasallama. Ka ji cewa wanda ya ce manzo Allah bai san gaibi ba, iyakar wawa kenan. Tunda Allah ya gaya mishi muka ce bai zai sani ba. Sai manzo Allah ya ce to kuma za a ga ladabi ga Allah. Ya ce in saduwan nan da kake riyawa in ta tabbata, na ɗaya kenan. Idan ciki ya samu, na biyu kenan. Idan ɗan namiji ne, na uku kenan. In an haife shi da kai da suma iri kaza iri kaza, na huɗu kenan. Duwawun shi iri kaza iri kaza, na biyar. Ƙwabrin shi iri kaza iri kaza, shidda shi, to ɗan zina ne. In kuma an haife shi iri kaza da kaza da kaza, to ɗanka ne, ƙarya kake mata. Ashe manzo Allah na ganin wane ne ma yanzu aka tara, yanzu aka yi, amma ya ga ɗan da za a haihuwa. Iyakar gaibi kenan sallallahu alaihi wasallam. Ko ba na'ura sa ba, ko na'ura an ka sa da ɗiga mani yanzu ko wata ɗaya, ko kana gane cewa namiji ne ko mace ne, ba ka ganewa. To sai ya ce shi kenan ku tafi gida, muna jira sai an haihu. Wai ba ne ce da wa za ni gida da wannan haula aka ce, ce ai wallahi in ita ɗaya an mace duniya, wallahi na gama aure. Manzo Allah ya ce Allah ya gaya min cewa shi a hukuncin li'ani, in aka yi li'ani babu aure har abada. To shine mutane ka cewa wai zargi mai kashe aure. Li'ani mai kashe aure. Shi zargi in hakun kasa daidaita kanku da uwayenku, to a tai kotu sai a kawo shaidu. In an kasa shi kenan sai a yi haddin ƙazafi. In kuma an tabbatar sai a yi haddin zina, ba shi kenan ba. To amma sai a ce wai zargi har da yan mace ba ta son ko da ba kana da wani da yau uwayen, sai a laƙe mu wannan ya zarge ta tana yawon banza. To ke mace mai hita ba da izini ba, da sata da zina da gulma, duk abin da an ka jehe ki da shi, ke kin ka jehe kanki da shi. Ya kamata ki zanna ɗakin ki, Ba ki hita sai da dalili, kuma ba ke kaɗai ba. Amma duk mai shige-shige, to insha Allah za a yi mata suka, ko tana zuwa wurin mazan banza, ko kuma in ta hito abu ya ɓace a ce to wance kawai ta shigo, ko gulma ƙaramar magana a ce to ga wance an kai. Da haka dan zargi bai kashe aure, sai dai a ce kotun ba ku daidaita ba. Amma ya an yi li'ani, to sunna ta tabbatar da cewa babu aure tsakaninsu har abada. Na'am. Faƙala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce idza jaa al-waladu bi sifati kaza wa kaza wa huwa min Uwaymir, in an haihi da an same da sifa kaza, kamar da ne bayani da kan shi da duwawu da ƙwabi, duk manzo Allah ya sifanta, ya ce dan ɗanka da kai Uwaymir, ƙarya kake mata. To ji ƙarfin bin shari'a, tunda Allah ya ce sauran sauran manzo Allah bai dafa mai ɗan nan ba, kuma manzo Allah bai ƙaryata shi ba, ya dai ce in an ga kaza to gashi kai ne. Wa in jaa galizal ilyataini fa huwa min shuraikin al-muttaham, je kuma ya zo duwawunsu da kabri da kan shi kaza, su ma tai kaza, da ƙwabrin shi kaza, Shuraiku naka ne, zilakar te kai. Ya ce ku tashi ku tai gida. Wai ba ne ce ni ban zuwa da ita ban koma auren ta. Ya ce to ya tabbata hukunci. Fa waladat al-mar'atu al-walada ala sifati allati qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam annahu in jaa alaiha falaysa min az-zawj. Da ta haihi ɗan nan namiji ko sai ga ya zo kan sifar da manzo Allah ya ce in ya zo da ita to ba ɗan uba ne ba ne, mijinta shege ne. Ya zo kanta ba ɗan mijinta ba ne, sai ga da wannan sifa. Aka ce ya Rasulullahi, Haula ta haihu, ta haihu, ina abin da aka samu? Gashi. Manzo Allah ya duba, ya duba, ya ce amma ke ba dan littafin Allah ba da kin ga abun da zan maki. Amma tun da littafin Allah ya ce in kin rance a baki, to na baki. Amma kai kuma wai ba dan ba ɗa ba naka ba ne, amma ba shege ba ne. Duk wanda ya ce ba ɗan ki shege, kawo ƙara ta yi. Amma kai kuma ka sani bai gadon ka, dan ba jinin ka ba ne, ba ɗan ka ba ne, amma ba shege ba ne, ɗan li'ani ne. Zai gadi uwa ta, za ta gade shi, bai gadon ka, ba ka gadon shi. To kun ga irin taka tsantsan din manzon Allah alaihi wasallam ga kiyaye shari'a. Iyakar dai ba tu kenan da ba ma'asumi ba ne, dama na faɗa muku, dama kaza kaza, mutane sun lalace, ɗan iska sun yawa cikin. A'a, ba aikin ka ba ne, kai da ke neman mutane ka tsarkake su ka kai ma Allah su salin alu shiga aljanna. To in ka la'ance su kuma zai gyara su? Da haka manzo Allah na taka tsantsan ga lafuzza ne, duk da cewa akwai isma wanda ke kange shi daga abin da ba daidai ba, sallallahu alaihi wasallam. Falamma ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam alwalada yushbihu almuttahama jiddan, da manzo Allah ya ga dan da aka haifa yana kama da wanda aka tuhuma kware kaji. To ina magana ko tuhuma mu ga namu, tun daga abun ga ya tabbata, amma duk da aka ce almuttaham, wanda aka tuhuma, tunda ta kare kanta ita, kuma shari'a ta ce haka ne, kuma ya karɓar mata saboda shi ne ashari. Ya ga yana kama da almuttaham ƙwarai, kala ce laula kitabullahi lakana baini wa bainaha amrun. Yace ba dan littafin Allah ba da ya zo da hukunci aka bi, da wani lamari daban ya zamo tsakanina da ita, da nasa an jehe ta. Alima annaha kadibat, manzo Allah ya san ƙarya take yi. To amma tun daga shari'a wanda Allah ce ai ai, sai Allah ya ce a ƙyale ta, kuma ya ƙyale ta. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. Wannan bai kamata ba gare ku. Hada kulluhu sitrullahi tabaraka wa ta'ala. To duk an yi wannan dan ruhin asirin Allah ga bawan shi. Shi yasa Allah ya ce man satara akahu satarahu Allah. Duk wanda ya ruwa ma dan uwa ne asiri, Allah zai ruwa mai asiri. Kaga mafhumi, wanda ya tona ma dan uwa ne asiri, shi ma Allah zai tona mai asiri. Ashe in ka ruwa dan uwanka, ka ruwa kanka. Idan ka tona dan uwanka, ka tona kanka. Allah ba ya son a tona ma ɗan uwa asiri. Wanda ya zo ya ce ya ga wance da wani suna zina kaza kaza, ya ce mai hana ka sa bargo ka rufe suka wuce wanka, ina ruwanka? Ga ruhin asirin dare, ga kawai kadaici, amma kai ka zo da rana kotu ka tona kanka asiri. Mi annawan ga abu Allah ya ruha ka tona maka kanka asiri. Ya ce duk wanda irin wannan kazanta fal yugrib an da wajhahu, ya ce ya ba mu wuri. Sallah ma an ɗauke sai ya zo jami'i, ya ce sai magana ta wuce ya dawo, ya ce wa mutane wuri. Satara abidahu, Allah ya ruha ma bayi ne asiri.
Shehu ya ce hadhihi al-kayfiyatu min shahada. To yan uwa, in muka koma shaidar tabbatar da an ga an yi zina bisa ga yadda muka sifanta ta, la yumkinu an tatimma abadan, har abada ba za ta tabbata ba. A ce ka zo ku huɗu ku ga mutum na da turmi ta ɓarya, kai, Shehu ya ce bai yiwa. To kuma in mutum ya zo ya ce ni na yi, an kai an kai ce ya yi, ko ta ce an yi da ita,